Sauti na biyu, Irfani, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Sai aka hana bawa bayani kan zatin Ubangiji. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, nafsullah, ainullah, zatullah, ba yiwuwa wani daga cikin ku ya iya bincike kanta ko ya tafakkuri a kanta. Wa anna ila rabbikal muntaha. Imam Abi Abdullah As-Sadiq alaihi salam yana cewa, halifan manzo na shirki nan, wa anna ila rabbikal muntaha, matuƙa tana zuwa ga Ubangijinka. Fa idan tahal kalamu ila Allah fa amsiku, idan magana ta take zuwa ga Allah ku kame. Ita ce marhalar huwa, ba suna, ba zane, babu wani ayyana wadda mutum zai iya sawwarawa a kwakwalwarsa, balantana ya iya magana akan wannan marhala. Marhala ce wacce take tunani kanta ba abin da zai haifar wa ƙwaƙwalwa sai ɗimocewa da rikirkicewa da dabarbacewa, domin mustahili ne muhat ya zama ya ihada da muhit. Mustahili ne wanda yake mahadud ya kewaye la mahadud. Shi yasa idan aka zo wannan fage, idan kuka ji wasu sun yi magana kan huyya da zatin Allah, ku ce da su la ilaha illallahul wahid allazi laysa kamislihi shay. Wannan ita ce amsar da za ku ba su, inji Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare ka. Sai muka ga a cikin juz'i na 3 na sharhin Usulul Kafi, shafi na 129, babansa Imam al-Baqir yana karfafawa kan wannan magana, wanda yake shine halifan manzo na biyar. Yana cewa wasu daga cikin mutane da suka gabace ku sun bar ilimin abin da aka wakilta musu, wanda aka kallafa musu, suka nemi ilimin abin da aka isar musu, har sai da suka take kan magana kan zatin Allah, sai suka ɗimauce. Subhanallah, Allah ya sauka musu da ɗimuwa. Wannan shine sakamakon al'umma da ta koma bincike kan zatin Allah. Imam yana cewa alaihi salam, yana cewa har sai da ya zamanto mutum ana kiran shi ta gaba sai wai ga baya ya amsa, ana kiran shi ta baya sai ya amsa ya yi gaba. A wata ruwaya har sai da suka sauka, har sai da suka ɗimauce a duniya a bayan ƙasa. Wannan shine sakamakon bincike game da zatin Allah. Hakanan muna ganin ɗansa Imam Sadiq har ila yana cewa a cikin shafi na 131 na wannan sharhi Usulul Kafi juz'i na 3, duk wanda ya duba zuwa ga Allah yaya yake? Halak, ya halaka. Wanda yake neman sanin ya Allah yake ya halaka. Ubangiji ba shi da yaya, ba shi da ƙaƙa, ba shi da ina, ba shi da yaushe, ba shi da kama, ba shi da tamka, ba shi da kini, ba shi da wanda zai iya kishiyantarsa. Babu hanya zuwa gare shi, faufau a kulle take. Ba zai yi ba sanin zatin Ubangiji. Na'am, ana iya saninsa ta sifofinsa ne. Irfani yana bahasi kan wannan sifofi da abin da ke bayan sifofi, amma baya ke ta hurumin huwa, don ba zai yi ba. Huwa ha'un harafin farko, wawun harafin ƙarshe, ba zai yi ba a idrakin wannan ma'ana. Har ila yau Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana ƙara mana a cikin dai wannan littafi na Sharh Usul Kafi juzu'i na 3 shafi na 134 cewa an yi wani sarki mai girman sha'ani, ya kasance a cikin wani majalisi nasa, sai ya yi bahasi kan Ubangiji, sai aka rasa shi, ba san inda yake ba. Don haka babansa yake cewa a dai cikin shafi na 134 na wannan littafi, na hana ku game da tunani a cikin zatin Allah. Idan kuna so ku yi duba zuwa ga girmansa, ku yi duba zuwa girman halittarsa.
Irfani girman halittarsa ba kuma ba ne sai bahasi kan sunayensa da sifofinsa masu daraja da ɗaukaka. Wannan ɓacewa ta wannan sarki mai girma yana nuna mana cewa an haramta wa halittun da suka gabace mu bahasi kan zatin Ubangiji kamar yadda aka haramta mana. Suna su haramcin yana da tsanani ta yadda hatta da sunan wajen ba a so su ambata. Sannan kuma suna samun mummunan sakamako idan suka komawa tunani game da zatin Ubangiji da bahasi kan zatin Ubangiji. Amma irfani amali, irfani na aiki, shi motsi ne na samuwa ta mutum wanda yake neman kamala, wanda yake canji da'iman da tafiya mai sauri, da'iman yana motsawa a cikin sifofi daban-daban daga sifofin kamala. Da'iman yana tafiya ne daga ina a cikin ina zuwa ina. Waya ta zo cewa Allah ya rahama ga mutumin da ya san daga ina a cikin ina zuwa ina. Ayoyin nan kamar ayar da take cewa ilallahil masir ta Sura ta 3 aya ta 28, ko ayan nan ta Sura ta 84 aya ta 6, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Duwatsu ne na asasi wajen gina tunanin irfani na aiki. Aiki ne ja marhala zuwa marhala, manzila zuwa manzila, sifa zuwa sifa, hali zuwa hali, daraja zuwa daraja, ƙarshe zuwa ƙarshe, tun daga farko har zuwa tikewa da ɗan adam zai ɗora kansa a ciki. Motsi ne mai motsi wanda yake mai laushi, wanda yake kamar danko da yake iya jawowa hatta a cikin sifa ɗaya. Sai ya shiga marhalar ikhlasi misali, sai ya taka matakin farko na ikhlasi, sai ya taka mataki na biyu, sai ya taka mataki na uku, sai ya nutse a cikin sifar mukhlasin. Irfani amal abin da yake nema daga gare ki kenan. Ba kawai yana cewa yi ikhlasi ba ne kamar yadda ilimin akhlaq yake cewa. A'a, yana cewa kai ma ka zama ikhlas, wanda yake shine ƙarshen ƙwaƙwalwar ikhlas. Sai ka zama matakin ikhlasi ga ikhlas, a cikin ikhlas, tare da ikhlas, daga ikhlas zuwa ikhlas. Ba zai gushe bai na cancanjawa, yana motsawa a cikin sifofin ziljalal wal jamal, yana kakkaɓe dukkan wata dauɗa daga gare shi da dukkan wata ƙazanta ta baɗini da kuma zahiri. Yana sifantuwa, yana sanya riga ta dukkan sifa ta kamala da tsarki da haske, mataki zuwa mataki, har sai ya kai matakin qad aflaha man zakkaha, wanda ya wuce matakin qad khaba man dassaha. A cikin kamar yadda wannan ya zo ibara, wannan ibara ta zo a cikin sura ta 91, wato suratul Shams, aya ta 7 zuwa aya ta 10. Ma'aunin cewa yana kan daidai, auna sikelinsa da shari'a, ta yadda haƙiƙa da zai idraki zai zamanto ta yi daidai da shari'a da ta sauka ga manzon rahama Muhammad, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Da wannan ne zai gane ɗariƙarsa tana kan tafarki madaidaici. Sai ya shiga tun daga farko, ya shiga manazil, ya shiga nihayat, wato tikewa. Wannan hanya ita ce mafi zurfi, mafi kyau ga wanda yake so ya samu kansa cikin hawas, keɓantattu daga cikin bayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai zamanto haƙiƙa da shari'a da ɗariƙa duka sun insijami. Ba zai yi ba kuma mutum ya samu wannan sai yana ƙarƙashin Kur'ani da Ahlul Bait, wasiyyan manzon Allah, halifofinsa 12 tun daga Ali har zuwa Imamu Zaman.
Wilayarsu wanda bai riko da ita ba, bayan da za a iya samu sirrin wannan tafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.